Ba fim Sayyada ta dawo ba, aure ma za ta yi. Cewar Adam A. Zango. Murja ta yi tsokaci kan batan Hamisu Breaker. Game da hoton Adam A. Zango da Sayyada Adam da ya ɗauki hankali jiya, har ake ta cece kucin ko za ta dawo fim ne. Har wasu na ba ta shawara, wasu na fatan alkhairi. A ƙarshe Adam A. Zango ya warware zare da abawa kan wannan batu. Duba da ganin wasu da dama sun karkata kan cewa fim ɗin ta dawo. Musamman ganin ta cikin shiga kamar ta nurses, shi kuma da kayan 'yan sanda. Ko da dai Adam A. Zango bai yi wani cikakken bayani kan hoton ba, amma a taƙaice Adam A. Zango ya wallafa wani hoton nasu cikin dai shiga jiyan, inda ya ƙara da rubuta cewa sai da ba fim ta dawo ba, a taƙaice ma saura wata 2 aurenta. Ku taya mu da addu'a fatan alkhairi. Na gode. To da fatan Allah ya sa albarka ya kuma ba ta zaman lafiya da mijin nata. Haka zalika wannan wata izina ce ga masu burin shiga fim, domin ku har kullum 'yan fim ɗin nuna wa duniya suke 'ya'yansu ba za su taka sawayensu ba. Domin kuwa sai da wani producer ce a masana'antar Kannywood, wanda da sunan ma da aka fi sanin shi kenan a cikin 'yan fim, Baban Sayyada. Ya sa ta tana fim sanda bata da hankali, da ya ga ta fara hankali sai ya tsame ta har ta kai manzalin aure zai aurar da ita. Irin haka ta faru tsakanin 'yan fim da dama, musamman Ali Nuhu, yadda ya fara saka Fatima a cikin fim kamar gaske, sai daga baya ita ma ya cire ta, inda ya bayyana ita da kanta ta nuna ba ta ra'ayi. Hatta da namijin wato Ahmad, shi ma ya ɗan yi wayo dai a harkar, amma yanzu ya ɗauke shi ya tura shi cikin Turawa koyon ƙwallon ƙafa. Haka Adam A. Zango ya fara sa Haidar a fim, shi ma kamar zai ɗore, har a layin waƙa ya saka shi, har ya album guda, daga bisani shi ma shiru kake ji. A taƙaice fim guda an taɓa yi wanda ba da tabbacin ya fita kasuwa, wanda zallan yaran jarumai ne suka yi fim ɗin. Daga ɗan jarumi wani sai ɗan jarumi wani. Inda za ka san suna da 'ya'yan da ke sha'awar abin, amma wasu dalilai nasu ya sa sun hana su yin fim ɗin. A taƙaice za mu iya cewa in banda Maryam Booth babu ɗan jarumi ko ɗan fim ɗin da ya fara yin fim yana ƙarami kuma ya ɗore. Ko da sun yi suna ƙanana, da zarar sun fara wayo ake cire su. Hannaran Suwaiman Sani Danja da har yanzu take fitowa a fim ɗin kamfanin iyayenta, shi ma in banda fim ɗin iyayenta ba inda take zuwa ta yi fim. Kar kuma ku yi lissafi da Badaran Daɗin Kowa, ɗan magaji mijin yawa, shi da girmansa ya shigo harkar kuma namiji ne. Da fatan Allah ya sa mu dace. Amin. Shi kuma mawaƙi Hamisu Breaker surutu ne ya fara yawa kan shirin da aka ji daga gare shi na tsawon lokaci, wanda hawa suke hasashen lokacinsa ya wuce. Duk da ɗimbin masoya da mawaƙin ke da shi da kuma tsagoran basira da muryar da yake da ita, wasu na ganin ya riski lokaci. An kwana biyu ana wannan 'yan ƙananan maganganu, inda wani matashi mai suna Umar F. Khalid ya taɓa yin magana a TikTok, wanda yake danganta faɗuwar mawaƙin da saɓanin da ya samu da mai yi masa kiɗa a kan tashar YouTube, har da 'yan sanda. Kuma kowa ya san yadda Hamisu hannun shi ya haɗu da makaɗin nashi Kashifu, wanda ake ganin raba garin nasu ne ya taɓa shi, duk da wasu na cewa an sasanta su.
A jama'a, assalamu alaikum. Magana zan yi akan Hamisu Breaker. Hamisu Breaker wawa ne kai. Na san za ku sha mamaki. Wani sirri ne wanda da yawa daga ciki ba sani. Idan za ku lura, kwana biyu Hamisu Breaker ba a jin kanshi. To asali abin da ya faru shine ya samu matsala da Kashifu Amjad, wanda yake mai kiɗa. Na san duk wani wanda yake sauraron waƙoƙin Hamisu Breaker ya san akwai, zaka ji in yi waƙa yana before a ɗaura baiti zaka ji Beat Amjad Record. To wannan Kashifu shi yake buga Hamisu Breaker kiɗa, sai suka samu matsala akan YouTube channel. YouTube fa, ni ina ga duk zamana da kai, na rantse da izu sittin, duk yadda muke tare da kai, idan ka kai ƙara na, na kwana a hannun 'yan sanda na yini aka sake ni, ba ni ba kai, an dai akan abun duniya ne wa irin YouTube. Idan kuka lura, duk wani kiɗa na Hamisu Breaker yawanci Kashifu ne yake mai. Ku lura, babu kuma wanda Kashifu yake nutsuwa ya mai aiki iya aiki wallahi kamar Kashifu, wai kamar Hamisu Breaker. Kashifu in zai wa Hamisu, ba ma mawaƙin da zai je samu Kashifu wallahi Kashifu ya mara aiki irin Hamisu Breaker. Amma hakan Hamisu Breaker ya rufe shi ya kwana yini. Dizam shi yasa ma watanni da yawa za ku ga Hamisu Breaker ba kan shi, kamar ɗaukakan ta ya ƙasa. To ya samu matsala da wanda yake mai kiɗa, wanda yake mika kiɗa kuma Kashifu ne. To ya je rufe shi akan YouTube. To shi kwanan nan dai sun shirya, an shirya su. Ya sha wahala, kullum sai ya turo mutane zo su ba Kashifu haƙuri. Wawa kawai. A duk zamanka da mutum, kar ka yadda Kar ka yadda ka rufe shi akan abin duniya, ba zai ƙara ganin mutuncinka ba. Ya mai kiɗa tun kiɗan shi na su ɗan dako. To tun lokacin aka samu matsala. Hamisu Breaker shiru, ya ga ɗaukakan shi shiru. Abin da ba ku sani ba, yawanci baituka na Hamisu Breaker ma yawanci na tun daga irin su kan ƙanwata, irin su Jaruma, a studiyon Kashifu ya waƙa. Ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciya ba. To sun samu matsala. Amma yanzu alhamdulillah sun shirya, ma kuma bai adalci ba. Ba a so a ci gaba da gaba, ba kyau. Ma kuma an shirya, amma kuma sai ya kiyaye shi Kashifu ya san irin zaman da zai da shi. Tunda dai mutum za ka zauna da shi akan abun duniya, kai ka hannun 'yan sanda ka kwana a cell na yini kuma ka ƙara dawo jikina. A'a wallahi. Kowa da irin zuciyarsa. Allah sa kowa ya zama irin masu zuciyan irin waɗannan mutanen wanda ya kasance an yi musu abu sukan iya haƙuri. Amma ni kan gaskiya in ka kulle ni na yi ne a hannun 'yan sanda na sha sauro na fito, ba ni ba kai. Ba gaba ba ne, kawai mu raba gari, ba ka da wani ranar da za ka mun tun da ka sa ɗan sanda ya gargame ni. Allah sa mu dace, Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wassalam abokaina maza da kuma mata.
Murja ma ta tofa albarkacin bakin ta kan rashin jin waƙoƙin Breaker ɗin, ita ma ta danganta hakan da ya riski lokaci. Har take tunawa da wasu waƙoƙin mawaƙin da ya nishaɗantar da ita a lokacin kullum corona.
Ni Murja, ina Hamisu Breaker ya shiga a rayuwar nan ta duniya? Ni ga baki ɗaya ma al'amarin rayuwa yanzu tsorata ni yake. Ni yan nan ku duba ku ga Hamisu Breaker ko a social media ba na jin labarinsa, ko ina ne ba na jin labarin Hamisu Breaker ko ɗuriyarsa. Ni Murja, Allah Ubangiji dai ya sa lafiya. Ya kamata ka ci gaba da yi mana waƙoƙi, mu masoyanka har yanzu muna son waƙan nan. Ku duba ku ga fa a lockdown babu wanda muke ji sama da Hamisu Breaker. Ni Murja a garin nan, ke ce farin ciki na, ke ce baƙin ciki na, samu na lafiya na, ke ce kike kira na. Allah sarki, na ji waƙan nan da wata ka fahimce ni dan daren jiya na kasa bacci da tunanin ka zuciya ta kuma babu kunci, shi yasa shin irin kalaman ka wallahi na yi bisin ɗin Hamisu Breaker a rayuwar nan. Allah da ya tsani Murja lafiya. Kai lokaci lokaci, ina tsoron lokaci a cikin rayuwata ta duniya. Kalli Breaker duk kaman babu shi a doron duniya. Dan Allah ka dawo ba.
Ko da wani ya mata tsokaci kan batun saɓanin Breaker da mai yi masa kiɗa, a nan kuma sai Murja ta ce.
Yanzu bawan Allah, dan Hamisu Breaker sun yi faɗa da shi da kashifin kiɗa ne ko kashifin waƙa ko menene, ai bai kamata ya daina ko ya ajiye ko wani abu. Gari da yawa ma ya baya cin kansa, sai ya canza wani gurin da zai dinga yin aiki ko wani abu. Ga mutane nan ta ko ina, amma irin wannan shirin a daina jin shi ko kaɗan. Ai gwara ko wani gurin ne ya je ya rinka yin abubuwa. Haka rayuwa dama ta gada, zo mu zauna zo mu saba ko wani abu irin da haka. Allah dai ya kiyaye. Wallahi na yi missing ɗin waƙoƙin Hamisu Breaker. Ai ya kamata ya je wani gurin, ga guraren kiɗa nan ko wani abu, duk da dai ba a san menene ya haɗa su ba sai Allah ko wani abu. Mu dai muna yin Breaker har yanzu. Rayuwa ce kuma ba wanda lokaci baya saki a cikin rayuwarsa. Duk inda ka kai da tutsu da tashe kai wani ne, dole sai lokaci ya sake ka. Yau ka duba ka gani, ji nake shekarar gwamna ne a Kano an yayin sa, yanzu kamar ba a taɓa yin sa ba ko wani abu. Ji nake wancan mai addu'a ake ce mai da dai irin sauransu, duk sun yi shugabannin ƙasa manya manya ma kenan, yanzu an daina jin su bari Hamisu Breaker. Ai haka rayuwa dama ta gada, ya canza wani gurin mu ya
Sai dai duk da wannan maganganun da ake, za mu iya cewa yin shirin mawaƙi baya nuni da faɗuwarsa. Mu ne dai nan muka saba da haka. Inda waƙa ke daraja, sai mawaƙi ya shekara bai yi waƙa ko ɗaya ba, wani hafi, amma kuma shi ne yake tashi. Domin waƙoƙinsa na ci gaba da nishaɗantar da jama'a. Saɓanin mu da da zarar waƙa ta yi sati 2 zuwa 3 ana jinta, an daina yayinta. Kuma da zarar mawaƙi ya yi watanni bai saki waƙa mai daɗi ba, shikenan ta ƙare masa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Ibrahim Yunus, the head of Sha'aban Medicine Center. Sha'aban is a center for Islamic and herbal medicine. We are providing any kind of medicine across the world. And such medicine that we are providing are gonorrhea, confusion of woman monthly period, oglostent, woman's pain or men, and infertility, problem of demons or spiritual solution, and masturbation.
The Shaban are ready to give medicine for those who engage in masturbation. That is stimulation of the genital with the hand for sexual pleasure. Honestly, it causes a lot of decisions to the human Body, especially male or female infertility, weaknesses or fatigue diseases, rapid ejaculation, low performance in bed, and etc. We are also providing treatment for those who are at risk for HIV, diabetes, high blood pressure, ulcer, and also providing solution for those with any types of hepatitis. The Shaban medicine will be sent at anywhere in the world.
We are so grateful to the thousands of community who were used our medicine and successfully recovered. We can be found there at Maiduguri, Borno State, Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, upstairs office number 8, or Kano State SKY Plaza along Zoo Road, nearer to the ShopRite beside Dengi Flyover. For more information, you can contact us with this number or through our WhatsApp number. Thank you.